Mutanen gari za ka yi musu fes-fes, ka gyara lahiranka. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya yana yi malam addu'a alheri.
Wa iyyakum.
Yake cewa waɗansu uzurruka ne za su hana mai makwabcin masallaci zuwa masallaci a shari'a?
Daga cikin uzurrukan da za su hana makwabcin masallaci, bal dukkanin musulmi zuwa masallaci, misali idan akwai nisa da rata mai yawa. Kaddara mutum yana zaune a Hotoro, ka ɗauka tun daga nan ba masallaci ya zo Kundila, kuma cikin asubahi, a kuma hali na tsaro a yau misali, yana da uzuri. To amma kai kana maganar makwabcin masallaci ne. Makwabcin masallaci ba shi da uzuri na yayi sallah a gida bai shigo masallaci ba, ba shi da uzuri. Allahumma sai idan ruwa ake marka-marka. To dama wannan a ya tabbata a hadisi, in ana ruwa kamar da bakin ƙwarya, annabi kan ce sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidajenku. To shi ma nan akwai wanda ya zo ya ja sallan ya zama wajibi, limami misali, saboda kila duron wani zai zo ai yana buƙatar kuma jagora, amma har shi ma baka hana masa wannan dama din misali, tun abu ne shamil. Saboda haka idan ruwa marka-marka ya sa bai fito ba, ko da makwabcin masallaci ne, zaka ce uzuri na farko ne. Ɗaya kenan. Na biyu, ba shi da lafiya, a kwantar a tayar, subhanallah. Na uku, kaddara yana da wani majinyaci a wurin, shi ma rai kwakwai mutu kwakwai, baya bukatan wannan mutumin ya yi nesa da shi ko da na misali minti 10. Kaga nan mahanga ta uzuri ce, misali uwa ko uba. Marla da sauran matara kama da wancananka. Amma haka kawai mutum ya ƙi sallah cikin jama'a, ya zo ma ƙofa babban cikin manya-manyan ƙofofi na zunubai. Ɗan Mas'ud na cewa da za ku yi sallah a gida yanda wancan wato mai daƙilewar yayi, da ko bar sunan annabinku, inda kun bata kuma da kun halaka. Manzal sassa yana cewa na so na ce wani ya je ya ja mutane sallah, ni kuma na je gidajen waɗanda ba sa zuwa jam'i na banka musu wuta. A to kaga ashe kuwa abin da zai sa kuma shine ra'ufur rahim, mai tausayi mai jin kai, har in zai sa wuta a gidan da ba a jam'i, yana maka wato ashe rashin zuwa jam'i ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin ta'asa ba ne akan mutum. Bal tana ce makwabcin masallaci. To daga cikin uzurorin kenan, Allah ya sa an fahimta. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, tsakanin hula da rawani ne fifiko a shari'a da daraja?
Imam Al-Albani cikin bayaninsa da ya faɗi abubuwa na makaruhanci, ya ce daga cikin abin kyama mutum ya yi sallah kansa a buɗe. Ya ce abin kyama ne, don ko ba komai sai ka yi kama da Kirista, don haka suke yi su. Kai dai ba niyyar ka ba ne, ba kama sun kila suna yin ba, amma kai kama da su. Su ne wajen ibada suke cire hularsu misali. Tare da muna ƙara jaddada ba wanda ya ce don nai sallah, sallah ba ta sallah ta yi, amma ka bar adab, ka bar ethics da ya kamata misali. Ka zama cikin cikar adonka. Mu al'adam yanzu misali in ka je Mauritania ko irin su Algeria, za ga mutum ya ci babban riga ado har ado, amma kai ba hula. Mu sai mu ji shi bambara kwai, raƙumi a kabat. Amma su al'adar su kenan misali. Kun fahimta ko? Amma dangane da misali hula da rawani, rawani al'ada ce ma ta Larabawa, don ko a jahiliya suna yin rawani ƙwarai da gaske. Da musulunci ya zo sai ya karɓe shi. Ana samun abu a al'adance, Islam ya zo ya ɗauke shi, shikenan ya zama namu. Na fata an gane ko? Annabi sallallahu ya yi rawani, da haka mukan yi rawani mu ma lokaci lokaci. Ko da dai al'adar Bahaushe ta sanya hula ta rinjaye mu. Ina fata an gane? Amma tambayar ka tsakanin rawani da hula, abin da ake buƙata dai kai zama an rufe shi, musamman lokacin ibada. Tunda kai kanka lokacin fita da biki kana irin wannan a shiga irin tamu, to ka ba Allah wannan mana, don ya ce ku riƙi adonku. To amma kuma rawani ɗori ne kan hula. Za ka ce ya fi falala ta fuskar ta fi kusa da a ce eh wani kila malam haka ne?
A al'adarmu duk wanda gan shi da rawani sai ka ce ana kallawo, haka za ka faɗi, amma ba lallai ba ne. Ko dai rawanin kuma iri biyu, shin yafa mayafi na malaman Saudiya shi kake nufi ko rawani? A wanda muka sani rawani a ɗaure kuma har a sakan masa ma zanko. An gane? A sakan masa wato zanko, wannan abin nan jela kenan. Wannan shi ne. Ba a fiye son rawani zamanto kuri ba, a katse shi gabarin zankon. In za ka yi ana son katse, ya fi kusa da abin da ya tabbata daga aikin sahabbai. Allah ya karasa. Amma ka sani rawani a asali al'ada ce ta Laraba, kuma musulunci ya ɗauke shi ya ruba stampin ɗinsa ya gamsu da shi. Dukkaninsu da ranansu da muhimmancinsu. Allah ya sa an fahimce ni da kyau. Kuma akwai rauna da mukan yi a al'adunmu, irin na misali sarauta. An gane? Da gani wannan kasan na al'ada ne, amma al'ada ce mai kyau, mai fitar da kwarjini da kuma ɗabi'a irin ta mutane. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Na so na karanto muku annafs annafs, amma zan bar shi kila sai darasi na gaba saboda akwai yawa ƙwarai da gaske. Muna so kuma yawan Allah yadda mu sauke suratu Ali Imran. Allah ya so. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cewa me ya karanto? Rabbana inna sami'na Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah na bayanin sifofin bayin Allah nagartattu ne. In ba a manta ba, ayat ta fara daga aya ta 190, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Haka ne ko? Sai Allah ta'ala ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimina min ansar. An gane ko? To ina so na dan mai da mu baya kaɗan kan wata magana ta al-Imam Ibn Kathir dangane da dai ita wannan aya, musamman aya ta 191. To dan kuma baya kaɗan. Ita ce wace? Gani in kun ga wurin wace ce? 191. Madalla. Allah ya ce su masu hankalin nan, Allah ka samu na cikinsu, su ne alladhina yadhkuruna Allah qiyaman. Ai mun fassara jiya. Sharhin sa nake so na koma kai. Masu ambaton Allah a tsaye, a zaune, a kan sasanninsu, sannan wa yatafakkaru, suna yawan tuntuntuni dangane da halittan sammai da ƙasai. Suna rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Ubangiji baka halicci wannan fa dan wasa ba, a'a, tsarki ya tabbata gare. To dangane da maganar tafakkuri tuntuntunin nan, malam ya zubo bayanai masu yawa. Muhimmancin yasa na ga mu dan koma mu dan tabo kaɗan daga cikin Roman, in ya so mu koma zuwa ga ayar da Allah mai karanto ma. Yake cewa aya 191 Ibn Kathir sai ce Allah sai sifata ulul albab, ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sai ce kama thabata fi sahih al-Bukhari. Fassaran wannan ya cikin Bukhari, hadithin Imran ibn Husayn, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah ya ce salli qa'iman, kai sallah a tsaye, Fa in lam tastati', in ba za ka iya ba, fa qa'idan, kai a zaune. Fa in lam tastati' fa ala jambika, kai a kwance. Kaga shine fassaran qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim kenan. Da ya zo kan waye tafakkaro, ma'ana suna ƙoƙari su fahimci hikimar Ubangiji game da halittarsa. Sai yake cewa wato Al-Hasan al-Basri, babban malamin, yana cewa kai wannan maganar Al-Hasan al-Basri ne shi ya ɗauko, ya ce tafakkuri na sa'a ɗaya yafi qiyamul layl. Kai ka tsaya ka kalli sama shiru ka ce kawai Allah, Allah kai ne sarki, kuma wannan ya haifa maka da ƙara jin tsoronsa. Yace yafi qiyamul layl da zaka yi kana ta wasa da ido kawai. Daraja da kima na tafakkuri. Al-Fudail kuma ya ce ita fikira, tafakkuri kan halittar Ubangiji sau ɗaya na nuna maka inda ka kyautata ka ƙara kyautatawa, tana kuma nuna maka inda ka muna don ka guje mata. Sufyan ibn, kaga yana quoting authorities kenan, manya manyan malami, Ibn Kathir ke haka ya to mana kan magana tafakkuri. Sufyan ibn Uyayna, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, a malamin Imam Shafi'i ne, yana cewa wato ita fikira, tunani kan halittar Ubangiji, wallahi wani irin haske ne da ke shigar da haske cikin zuciyarka. An gane ko? Ya ce an samu daga Sayyidina Isa ɗan Maryam, Allah ƙara masa aminci, yake cewa farin ciki ya tabbata ga wanda, na'am, tunaninsa cikin halitta ya tsayi, in yayi zugum yana tafakkuri, wata ran haka bana duniya, wata ran haka ina ƙarƙashin ƙasa, wata ran haka. Ya ce mutum mai irin wannan in yayi shuru tunani, in yayi kallo lura, to wannan ai duba farin ciki ya tabbata gare shi. Duk dai ƙarƙashin fassara wannan aya Ibnu Kathir ya korona abuwa din wanda jiya ba mu ambace su jiya ba. Sannan Luqmanul Hakim, Luqman annabi ne ko dai waliyin Allah ne? Na Allah ya ce wal qad atana Luqman al hikma an ishkur lillah. Wasu sun ce Luqman annabi ne, wasu sun ce a bawa ne cikin bayin Allah salihai. Ita ce magana da tafi kyau. Bakar fata ne irinmu, ya rayu a yankin Sudan kusa da Nubia, da Nubian land, a nan ya rayu. Amma sun ce hata Annabi Dawuda na halartar majalisin saboda hikimar da Allah ta'ala ya bashi. Luqmanul Hakim shine aka ce ta ina ka sami hikima? Sai ce yawan tafakkuri cikin halittar Ubangiji da rashin tsoma baki na kan abin da bai dame ni ba, da kuma kana'a da abin da Allah ya bani. Zantuttuka malam marasa tsayi amma cike da wato hikimomi masu yawan gaske. An gane ko? Sannan yake cewa wato inna tulal wahida alham lil fikra. Yace ka kasance ma kai kadai ya fi cusa maka tuntuntuni. Yanzu ka lura, al-Imam Ibn al-Jawzi yawan littafi, sunan littafin wato Saidul Khatir, Saidul Khatir, wato farautar tunani. Idan malam dare in yaje hau gado zai kwanta, baccin bai zo ba, to a lokacin sai ka dinga jin tuntuntuni na zuwa maka, amma inda za mu yi kaza kuwa. A wannan lokacin da ba kowa, kai kadai, ƙwaƙwalwa sai ta dinga farauta na tuntuntuni. To shi dabarar da yi a wannan lokacin sai ya riƙe alƙalami da takarda, tunani na zuwa sai maza sai rubuta. In ba ka ba in yi bacci ya tafi. Da haka ya littafi sunansa Saidul Khatir, farautar ƙwaƙwalwa. Kaji masu himma, ya ma je gado amma da alƙalami da takarda. Yanzu ko kai ne aka ce to a ma'aikata ga wata matsala, kowa je yi tunani. Wani lokaci ka bari cikin tsakar dare sai ga tunanin na zuwa maka. To mu ringa kimanta wannan tunanin. Samu alƙalaminka da ka gani maza ka rubuta. Shi yasa har malamai idan za su ba da fatawa sukan hararo amsa, amsa kaza, sai su dawwana su riƙe, saboda abin da tunani ya farauto maka kuma ka rubuta shi ya fi zama. Duk ƙarƙashin wannan aya alladhina wa yattafaqu, suna kuma tuna cikin halittar Ubangiji azza wa jalla. Ina fata an gane ko? Sannan ya ci gaba da cewa Wahab dan Munabbih yana cewa ma talat fikratu mri'in qattun illa fahim, ma talat fikratu mri'in qattun illa fahim.
Ba a taɓa samun mutumin da ke da zurfin tunani ba face fahimtarsa kuma ta yi gwaɓi ta karara. Ko Bahaushe yakan ce kai baka da zurfin tunani, kaga ai suka ne. Kar tunaninka zama shafalfal da an faɗi magana ka ɗauka kawai. Wani ya zage ka sai ka ce to za mu yi rigima. La, sai ka ce a'a, yaushe ya zage ni, a wani lokaci? Ka bari sai na yi tunani kafin na ba da amsa. Shi yasa ko matsala ce ka ce ku bari sai na yi tunani tukun. Haka masu hikima suke. Ina fata an gane ko? Sannan ya ce ku ba wanda zai yi tunani ya fahimta face ya samu ilimi. Ba wanda kuma zai samu ilimi nagartacce face ilimin ya yi masa ainihin wato ƙaimi zuwa ga aiki. Allah ka samu dace. Mughithul Aswad, duk wannan Ibn Kathir ne ya koro ƙarƙashin wannan aya. Yana cewa ku dinga kai ziyara zuwa kaburbura kowace rana, wallahi sai tunaninku ya haɓaka. Yace zurul qubura kulla yawmin tufakkirukum, ay tufakkirukum ziyara lil qubur. Ko shakka babu idan ka je makabarta za ka ga malamai a kwance, ga iyaye a kwance, ga sarakuna a kwance, duk da su aka yi hulɗa kwanakin ya ga su babu su. To in dai ba mutum ya rasa arziki ba ne zai ce to kai abin da ya kai gare su nima tabbas zai kai gare ni. To kaga tunani yayi kyau. An gane ko? Yace sannan kuma ku dinga tunanin inda makwantan nan suke. Abdullahi dan Mubarak shi ma yake cewa ya Ibn Mubarak ya wuce sai ga wani mutum. Shi mutumin ga makabarta gare shi, a hannu hagu kuma ga juji, ai kusan juji ko? Bola. Sai dan Mubarak sai kira shi. Yace ya kai bawan Allah mai yawan bauta, na ga ka samu taska guda biyu. Na'am? Kuma duk taskokin na 'yan duniya ne. Ya kamata ɗaya taskar 'yan duniya ne aka ƙunsa su a wurin kabari kenan. Ɗaya taskar kuma juji ne, dukiya ce sun amfana ita sun watsar da ita. Wanne ya kamata fi jan hankalinka? Wancan taska da ta ƙunshi ainihin bayan Allah da ke kwanci a wurin. Ina fata an gane ko? Ibn Abbas yana cewa Allah ƙara masa yadda, wato ya ce raka'o'i guda biyu kyawawa, raka'o'i guda biyu nagartattu, wallahi sun fi ƙiyamun laili raka'a ko nawa ne in dai zuciya tana yawo. Musamman a wannan lokaci da muke sallar dare. Kaga mutum ya zo, ko mu da muka ce raka'a takwas muke yi, ai ba ana nufin ka zo kawai shikenan ka dinga ɗauko daga alamtar kaifa barbar barbar la ko la ko Allahu akbara assalamu alaikum. Ba wannan muke nufi ba misali. Dole sallan nan ka tsaya ka bata haƙƙinta, dan ya ce raka'a biyu tsaftatacciya mai ƙira'a nagartacciya da khushu'i da ƙanƙar da kai ga Allah ta fi wato ainihin sallah komai yawanta, sannan kuma hankali na cikin wasa. Bishrul Hafi wani fitaccen malami ne a Iraq, sai ke cewa wallahi da mutane sun yi tafakkuri kan girman Allah da ba su saɓe shi ba wallahi. Kaji fa? Yace law tafakkara nasu fi azamatillahi ta'ala lama asawhu. Wa kenan? Bishr al-Hafi. Wannan mutum Bishr al-Hafi an ce mutum ne mai gudun duniya, tare da dai abin da suke da shi wasu sufaye ne kaza, amma suna da abubuwa mawaqif masu kyau. Yana da kanwa, sai ta je wajen Imam Ahmad tana tambayar su, kanwar ta su aikin ta kaɗi, ai kun san kaɗi irin na Hausa yawwa. Ta je gun Imam Ahmad ta ce ya Imam, ko ya halatta ni kaɗi nake yi, ko ya halatta na je gindin katangar sarakuna na Banul Abbas, hasken katangar na yi amfani da hasken don na ga hasken in yi kaɗi da shi? Kun gane tambayar kuwa? Sai ka ce, a wani wace tambaya ce wannan? Tana tambaya ya halatta ya Imam ba ni fatawa, ya halatta na yi amfani da hasken katangar kai daga waje fa? Ta zauna a wani dandamali ta ci amfanin hasken don ya haska mata ta yi kaɗi don ka ta yi kuskure. Ko ya halatta cin amfanin hasken, hasken kawai. Imamu Ahmad mai gudun duniya ne, sai ji fatawa kamar ta shallake shi ma gudun duniya ta sa misali. Sai ce ke daga naki? Ta ce aini kanwar Bishirul Hafi ce. Ya ce a ba mamaki, Zurriyatan ba'dha min ba'd. Zuriya ce sashi daga sashi. Har kina ma tambaya? Hasken fitila kawai. Tana ganin kamar fitilan ma akwai nau'i na haramci ciki take gudu. Turka shi. Me zaka ce game da yau to? Allah ka yafe mana. Haka ya dinga koro su da yawa Ibn Kathir. Sun isa haka. Kawai na ɗauko mana ne cikin abin da ya zubo na wato waccan aya 190 da nawa da ɗaya. Sai ka karanto mana wace aya, barakallahu fikum. Rabbana innaka man tudkhilin nara, na'am, faqad akhzaita wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ubangiji duk wanda ka shigar da shi wuta, kai, ai ka kunyata shi. La ilaha illallah. Allah ka tsare. Yana daga cikin addu'o'in da bayin Allah nagari suke yi, suna cewa me? Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad me? Faqad akhzaita. Lalle Ubangiji duk wanda ka shigar da shi wuta ya Allah, faqad akhzaitahu, wallahi ka kunyatar da shi. Ko shakka babu, ai babu kunyatuwa, babu tijara, babu kaskantuwa irin a ce mutum ya shiga wuta. Allah ka tsare mu da ita. Ya Allah, ko ganinta Allah kar ka samu yi. To amma abin da ke kore ta, na'am, aiki ne. Wata rana Ibrahim, ina gaya muku a farko farkon tafsirin nan, Ibrahim dan Adahama ya je kasuwa. Kun tuna magana? Kuna tuna? Ya je kasuwa sai mutane suka ce, ya Imam, kamar muna addu'a Allah baya amsa mana. Sai ce, a'a, kuna da cututtuka ne guda 10 da suka shagaltar da ku yasa ba amsa muku. Kun tuna? Yawwa. Za ku iya kawo su? Yace kuna da matsaloli guda 10, su ne suka zama kandagarki, addu'ar ma ba ta wucewa. Yace kun san Allah ba kwa ba shi haƙƙinsa, kun san sunnar Manzon Allah kun yi biris ba kwa aiki da ita, kuna karatun Ƙur'ani ba kwa aiwatar da karantarwar. Ba ku misali, kwanan nan aka yi musabaka ta ƙasa, ai na faɗa ko? A nan Kano ba yi musabaka ba? Duk Najeriya ta haɗu, kuma duk musulmi ne zallan mu kwanmu da kwarkwatanmu a wurin, da masu musabaka da alƙalai da mu 'yan kallo da kowa da kowa, duk musulmi ne madaranmu. Amma watakil cikin masu musabaka akwai wanda ya karanta aya mai lamba 38 cikin Alma'ida. Na ce me? Allah ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Da barawo da barauniya ku yanke hannunsu. To kaddara cikin masu musabaka wani ya karanta wannan aya, an yi kabbara, an yi kuka, an yadda Allah ne ya saukar. Sai aka samu wani a cikin hall ɗin musabakan ya sata. Yaya za a yanke hannu? Ku faɗa, za a yanke? A'a, to ina ƙur'ani? A'a, to don me muka zo taron musabakan to? Ya zama cosmetic kenan? Ya zama cosmetic kenan? Ya zama kayan ado kenan? To shine abin da ya faɗa ai. Nan muka karanta, nan muka bar shi, to ina amfanin hawayen? La ilaha illallah. To kaga maganar Ibn Adam ta tabbata. Za mu yi a ba da kyauta, akwai gwani na farko da sauransu na biyu har da kyautar mota, masha Allah. Amma ga ayar ta zo mun aji, sa ce kai ya za ka yi sata nan, baka san Qur'ani ba ne, kuma ga ma 'yan sanda. A'a, hannu Allah ya ce a yanke. Wa zai yanke? To ai malam, ai ka san halin da muke, halin da na kaskanci ba? Na'am. Halin kaskantattu ba? Shine muna tsoro kada ce ai yancin dan adam, ai ba ku da waye, ai kun zama ainihin kaza, ai kun zama savage. Menene savage ne? Ai ka zama savage shine Allah ya ce ka aje gefe, cikakken savage kenan, wanda ya ci baya. Hikimar tura mulkin mallaka kenan, ko nesantar da Qur'ani kare zama alƙalin su. Gladstone mai faɗa a majalisar Ingila, ko karanta tarihi mana tun zamanin sarauniya Victoria. Victoria ta yi mulki shekara 60, har ana kira lokacin da the Victorian Age, al'adul Victoria. Ya zo majalisa House of Lords yake cewa idan kuna son ku gama da musulmi ku fara gama da Qur'ani nan tukun. Wani ɗan majalisa sai ƙwace Qur'ani ya keta ya taka. Ya Allah, sai ce kai banza ne baka da hankali. Ai ba ina nufi a keta Qur'anin ba ne, in ka yaga suna da ɗaruruwa Dubanni da suka haddace yadda aka saukar ma annabinsu za su kawo shi. Abinda muke so kawai, ƙur'anin su karanta, amma mu hana shi ya zama tsarin mulkin su. To me faru yau? La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. To saboda abu guda 10 kenan. Na faɗe su kwanaki, ba sai mun sake koma kansu ba, ina fata kun haddace su. Ina fata an gane ko? Allah ta'ala ce Ubangiji duk wanda ka shigar da shi wuta faqad akhzaytahu, haqiqa ka kunyata shi. Wa ma lidh-dhalimina min ansar. Lalle adh-dhalimai ba su da masu taimakawa, ba su da masu ba su agaji, ba su da masu ba su ainihin tanyo. Aya ta gaba wacce ce? Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum mai fa amanna. Su dai ulul albab suna cewa Ubangiji mun ji manzonka wanda yake yin kira zuwa ga abauta maka, fa amanna, Ubangiji sai muka yi imani. An gane ko? Fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Tunda mun imani ya Allah, to ka gafarta mana zunubanmu, sannan kuma waqina azaban nar. Allah ka kare mu daga azaba. Na'am. Wa kafir anna sayyi'atina, Allah ka kankare mana zunubanmu. Wa tawaffana ma'al abrar, Allah ka cika mana rayuwa, ma'ana ka kashe mu tare da bayinka nagartattu. Waɗannan addu'o'i na gaya mana cewa a cikin sallar dare annabi yana karanta wannan ayoyi din, ya kamata mu kiyaye. Rabbana wa atina, ci gaba.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana ya uba, kalmar rabbana, rabbana, Bahaushe yakan ce Ubangijinmu, ita ce fassarar Bahaushe. Rabb, asalin Rabb wanda ke maka tarbiya, ya halitto ka, ya tarbiyance ka tun kana cikin mahaifiyarka. Shi ya san yadda ya ciyar da kai, shi ya san yadda ya fito da kai daga wannan wuri mai kunci zuwa ga wannan duniya mai faɗi. Kana yaro ya baka abin da zaka ci, ya kinsa maka in kana jin yunwa ba za ka iya magana ba, yi kuka, kukan shine adireshin kana cikin matsala, sai a zo gare ka. Uwa kuma ya cusa mata rahama da tausayi, da ta ji kuka sai ta bar komai zuwa gare ka. Allahu akbar. Abincin da kake buƙata ya aje a jikinta, ruwa tatacce mafi kyau, mafi kyawun abinci ya aje wurin, ya sanya mata tausayinka. In kana zazzaɓi tana zazzaɓi, har uba zai iya bacci yana ta minshari, ita kuwa idan yana kuka tana tare da shi ta kwakwame kayanta. Kai jama'a, to shine mana Rabb ya yi mana tarbiyya. Har ina tuna wata mace, akwai wani abu da suke kira America washe sinkhole. Ne sinkhole? Wato ruwa ne sai zo sai kaga ya rutsa da mutane. Yana faruwa a wasu jihohi irin su North Carolina da sauransu misali. To an samu ya faru da wani mutum yana ɗaki da ƴan uwansa, kawai sai ruwa ya zo shi kenan sai taɓo. To akwai wata mace ciki, ta riƙe ɗanta, ta ɓanye ƙasa da ita, ta nutse ya binne ta, sai ta yi maza ta miƙo ɗanta. Yadda sai ta wurgo shi, ta ce I am gone, na tafi ne, ku riƙe shi, ƙila da sauran rayuwa na gaba. Allah kenan. Waye aji wannan tausayin a zuciyarta? Na? Allah kenan. A kanan nan shekaru kusan 20 yau, wani akwai abu da ya faru. Wata mace a cikin unguwanninmu ta yi bankwana da ƙawayenta, ta je ta kwanta. To abinka da ajali sai ta bar a ci balbal a lokacin, kuma da katifa irin na tintin, kun san tintin? Yaya aka yi garin bacci ta hankaɗe fitilar sai ta faɗi, malam sai wuta, malam sai gobara. Kafin ka ce wani wuri ya kama ya zama jahim.
To wani lokaci ka san matsalar gobara ba wutar bace, wato hayaki sai haifar da wato makurewa, suffocation misali. Ta yi kururuwar duniyar nan a kawo ɗauki, ina kafin a zo a kawo ɗauki silin ɗin ɗakin ya zama wato wuta ganga-ganga, kuma tana shayar da nono, sai ta ɗauko yaron ta riƙe ta sa a ƙirjinta. Mana tun da tafiya ta zo ba yadda zan iya tura ka waje, to mu tafi tare. Ya Allah, Allahu akbar. Haka aka zo aka ɓamɓare gawan daga jikinta nama da nama. Mahallin shahid, tana da tausayin da ita gara ita ta mutunta bar yaron. To ina lamarin ya kai inda ya kai. Abinda nake cewa da kace rabbana ɗin nan, ubangijin da ya cusa ma dan adam wannan ta shine ar-rabb. To wannan tarbiyar har ma dabba ya bata ita. Ku fahimci kalmar, kana faɗin rabbana ba ƙaramar kalma kake faɗa. Yanzu tinkiya idan ta haihu, mu mutane za ka iske akwai unguwar zoma a wanke yaro ka ga ya fari tatas, ita ma tinkiya sai ta lashe. Kaga tinkiya farasal, sabulu ka kawo mata? Ka kawo mata Harpic ne? Ka kawo mata Ariel ne? Waye wanke mata jariri? To ɓangaren rabbana ke tarbiyya ke. Shi mata tarbiyya ya kinsa mata wannan ilimin da ba ta buƙata ta yi karatu samu digiri kafin ta iya wannan aikin cikin misali. To Ubangiji da ke da wannan sifa shi muke kiransa da wannan suna mai daraja, rabbana, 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 rabbana. Wani yanci ya je ya tara rabbana guda 40. To ai cikin rabbanonin akwai wanda ke kuma na azaba ai ko? Ina fata an gane ko? Saboda haka bayan Allah na gari suna cewa rabbana ya Ubangijinmu, wa'atina ma wa'atana, haka ne? Allah ka ba mu abin da ka alƙawarta mana ala rusulika a bisa harsunan manzanninka. Ka ce wanda ya bi ka da gaskiya za ka shigar da shi aljanna. Ya Allah, in muka roƙe ka za ka amsa, to Allah ba mu wannan abin da kai mana alƙawari ala rusulika a bisa harsunan manzanninka. Wala tukhzina yawmal qiyamah. Allah kar ka sa mu ji kunya ran tashin kiyama. Wai babban lamari. Allah kar ka sa mu ji kunya. Babban rana ce. Yace yawmal qiyamati law alimta bi sharrihi la fararta min waladin wa min awtani yawmun tashaqqaqat as-sama'u bi hawli wa tashibu minhu mafariqul wildan. Yace ran tashin kiyama da ka san bala'in da ke ciki, da ka gudu fintin kau ka bar dangi da yawa. Rana da sama ke bindiga tana tsagewa, makwarkwaɗan jariri ta dinga tsatsafo da furfura. Shi yasa wani malami ke waƙa yake cewa wa munna alaina yawma yankashiful ghita bi satri khatayana wa mahwil jara'imi. Ku faɗi, wa munna alaina yawma yankashiful ghita bi satri khatayana wa mahwil jara'imi. Ma'ana ya Allah kai mana baiwa ranar da asiri zai bayyana ta hanyar suturta mu da goge zunubinmu don kar mu ji kunya ya Allah. Muna tawassuli da irin wannan zama, Allah kai mana wannan. Innaka la tukhliful mi'ad, lalle Allah baka saba alƙawari. Aya ta gaba.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijinsu ya ansa musu. Ba kun jerin addu'o'in ba? To sai Allah ya amsa. Allah ka amsa mana. Anni, Allah na cewa aini la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha. Aini bana tozarta ladan aikin wanda ya aiki cikin ku. Ya Allah, namiji ne ko mace, in kayi zaka samu lada. Ubangiji baya tozarta ladan aiki. Ba'dukum min ba'din, sashin ku daga sashi.
Falladhina hajaru, waɗanda suka yi ƙaura daga ainihin Makka zuwa Madina, ko suka ƙaurace ma duk saƙo zuwa gaban Ubangiji gaba ɗaya, wa ukhriju, aka fitar da su, min diyarim, da gidaddajinsu, wa udhu, aka cutar da su, fi sabili, don tabbatar da hanyata, wa qatalu, suka yi gwagwagwa, suka yi yaƙi, wa qutilu, aka kashe su, waɗannan la'ukaffiranna anhum sayyi'atihim, zan kankare musu zunubansu, zan kuma shigar da su jannatin, gidajen aljanna, tajri waɗanda ƙoramuna gudana ƙarƙashin su, thawaban, tukucci, min inda, daga gun Ubangiji. Wallahu indahu husnul thawab, yau ai gun Allah ne kyakkyawan sakamako yake. Allah ka ba mu. Aya ta gaba.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Mata'un.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
La yaghurrannaka, Allah ta'ala ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kada taqallubu, kai kawon kafirai a bayan ƙasa, kada ya ɗaɗa ka da ƙasa ya manzan Allah. Ma'ana kai kawon kafirai shine taqallub, wulƙata wulƙata ɗinsu da harkokinsu, na'am, kai kawonsu da ni'imominsu da mulkinsu, duk wannan kare dame ka a bayan ƙasa. Saboda me? Mata'un qalilun, ɗan daɗi ne kaɗan muke ba su. Thumma ma'awahum jahannam, makomarsu kuma jahannama ce makomar, wa bi'sal mihad, tir da shimfiɗa in jahannama ce shimfiɗar mutum. Aya ta gaba.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Lakin alladhina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu su, Allah ka sa muna cikin su, lahum jannatun, a gare su ta tabbata ko ya tabbata gidajen aljanna sun tabbata kenan, wanda ƙarƙashin su wato al'anhar, ƙoramuna gudana, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin gidan aljanna, nuzulan min indillah, masaukai na mutuntawa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wama inda Allah, yau ai abin da ke ga Allah khairun, shi yafi, lil abrar, ga nagartattun bayi. Allahumma ja'alna min al abrar. Aya ta gaba.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum, har zuwa ƙarshen aya mai lamba 199, daga ita sai ayar ƙarshe a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya ce ai daga cikin ahlul kitab akwai wanda wallahi zai imani da Allah da abin da aka saukar gare ku da abin da aka saukar gare su, irin su Abdullahi ibn Salam, tunda ya musulunta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Khashi'in la, suna masu kankan da kai ga Allah, ba sa sayar da ayoyin Ubangiji thamanan qalila, da wani dan tamani na duniya kaɗan. Mana ba sa ɗaukan gaskiya na cewa manzon Allah annabin Allah ne saboda hasada su sayar da wannan saboda neman kansu farin jini gun su manta da abin da Allah ce, ba sa wannan. Ina fata an gane. Ulaika, irin waɗannan ahlul kitab, lahum ajruhum inda rabbihim, ladan su cikakke na nan wajen ubangijinsu. Inna Allah, ka sani lalle Allah, sari'ul hisab, mai gaggawan hisabi ne, mai gaggawan sakamako kan aikin bayi ne. Sai aya ta ƙarshe.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله
لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم. Kalli abubuwa guda nawa a ce.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri. Duk abin da ka jin nan, faɗi tashin duniyan nan, Allah na gaya maka za ta ƙare, za ku dawo gare ni, akwai cin kwakwa cikinta, aljannan nan sai an yi ibada daga ciki, gashi nan kuna fama da yunwa da kishi dan neman yadda ta. Misali abin da Allah ke cewa kenan, za ku je aikin hajji, ka bar gida da dangi, kila a tafi a mutu ba a dawo ba, za ku ba da zakka kuna so, ga sunan da yawa, to ku yi haƙuri kan bin Allah. In ba a haƙura kan bin Allah ba, to ka duba da kyau, wani ma kan sabo ya haƙuri ai. Karuwa an fasa mata kwalbar giya akan aikin banza kuma haka ta haƙura, kuma babu lada. Ɓarawo ya je ya tsallaka gida ana muku-mukun sanyi kuma an ɗirka masa bindiga an kashe shi, ya haƙuri akan neman banza. To in dai wani ya haƙuri kan ƙarya, me zai hana kai kai haƙuri kan bin Allah? Araftum? Allah ya ce ya ku masu imani ku yi haƙuri, ɗaya kenan. Wasabiru, ku kuma ƙure malejin haƙurin kafirai, shine sabiru kenan. An gane? Shedan ma ka ƙure shi. Allah ana ƙure shi. Da kata za ka yi sallah sai kawo maka mushkila. Ai an kira ka a waya, ai aboki ya zo, sai ka ji ka kasa. Kenan ba ka yi haƙuri ka cije ba. To in ya taso ka buge shi da kalmar shahada, ka ɗauki ƙur'ani, shi sabiru kenan. Ka ƙure ma sai dole ya ƙyale ka ya barka misali. Yanzu ka lura mana da yake Ramadan Ramadan ne, sai ka ga masallaci malam ya cika makil da Ramadan. Amma wai me ke faruwa ne? Yana wucewa sai masallaci ya zama shafalfal. Me dalili? Kowa ya ba kamshi amsa. Yanzu duk asubahi duk masallatai a kanon nan cike suke har na tabbata baki. Amma dan girman Allah me ke faruwa ne Ramadan na wucewa kamar an yi shara? A Ramadan kaɗai muke musulmi? To me dalilin raunin gafata malam? To shedan darussan da muka samu a almadarisar ramadaniyya, waɗannan darussa mu yi mutaba'a da muwasala. To sai mun ƙure malejin haƙurin shedan kan ɓannan shi. To haka ko kafare ne ba sa wasa wajen kautar da ku, to su same ku kuma tsayayyu, shine sabiru kenan. Ku yi haƙuri, sannan ku yi haƙuri wajen ƙure malejin maƙiyanku. Ban gane ko kun gane ba. To kaga sifa ta biyu kenan. Isbiru na biyu, wasabiru warabitu, ku kuma zaman dako. A da lokacin da akan kawo hari garuruwa ana jihadi, akwai zaratan sahabbai da sukan je Madina su hau kan bishiyoyi da duwatsu suna kallo ko akwai masu kawo hari, shine ribat kenan. To Allah ce ku yi ribati. Akwai wannan a yau? Akwai mana, in a different form. Duk waɗannan tashoshi na intanet ku shiga ina ne aka cillo abu na yakar musulunci, kuma ku aika da Scud missile ku rusa shi mana ta hanyar rubutu da karatu mana. Ga kwanan madarar matasa zunzurutu a WhatsApp. Ka taɓa ɗaukan alƙalami ka yi raddin zance na banza da ka yi musulunci? Ai shi ne ribatin ayo ai. Idan yau ba zan ce kewayen Kano in hau kan bishiya ina kallon abokanan gaba, akwai shi ai a sabon yanayi misali. A intanet, a Instagram, a Twitter, a House Party, a BBM, a Google Plus, ga sunan sun bi ɗari rakwacaf a yau misali. Ka je ka hau ka yi rubutu nagartacce, lafiyayye, ilmantacce, ka yi raddi a kai. Yani ai kowane zamani da irin zamaninsa, likulli zamanin rijal wa likulli rijalin zaman, ko ba haka ba ne? Saboda kar ku ce ribatsi babu shi a yau. Balantana ma irin na daɗin akwai. Za a samu Kirista suna zuwa gida-gida sun zo yaɗa. Da a unguwar Kundila, wannan unguwa ta mai albarka, kusan duk sati sai sun zo. Sati-sati yan Jehovah Witness wai sun zo yaɗa da gospel, gospel, gospel. To ribatsi shine ka tashi ka yi karatu domin ka sa su kwashi kashinsu a hannu. Ba da naushi, da nassi. Ko dai ka kawo nassi ko ka kawo naushi. Kar ka kawo naushi, kawo nassi. Sai su gudu. Ko bu gane ba ne? Da dadewa an taɓa samun wani a ƙofar najin ƙofar ɗan agundi, wai yake ta ƙomaji shi a kai shi gun wani malami a Kano nan, sai ya sa ya gane kiristanci gaskiya ne a Kano. Sai suka kawo shi Kundila.
Muka zauna da shi a ƙofar gidana a lokacin. Ko mutane suka rako shi. Me kawo ka, pastor? Eh, ga abin da ya ce. To shikenan, ai abu ne mai sauƙi ai. Ni abin da nake so kawai, Bible ɗinka za ka buɗe littafin St. Mark, Marcus chapter 16, 16, 17, 18. Fara sai buɗe sabon alkawari. Kun ce Isa ya ce, ku lura, kun ce ya ce. He is said to have said. Anan ya fi shekara kusan 19 yau. Karanta sai gashi. Annabi Isa ya ce, duk waɗanda suka yi imani da ni, Annabi Isa na magana, za a gansu da abubuwa guda biyar. Na ce, pastor, kana je? Ce ina je. Na ce, to karanta. Farko, za su yi magana a sabon yare. Ce, kaji ko? Ya ce in kana da imani za ka yi magana a sabon yare. Na tabbata Larabci kuma gare ka sabo ne, ko za ka yi Larabci? Kafin ka ce za ka yi min magana, sai ka tabbatar da abin nan biyar, don ya ce masu imani da ni za zo da abu biyar. To ina so sai tun da ka kawo kanka, sai ka tabbatar kafin fara debate da kai. Kawo. Ya ce, to ni ba Larabe ne. Ce to shi kenan mutum. Na biyu, chapter ta ce da kai kuma za ku kori aljannu daga jikin mutane. Ba ruƙuya kenan ba? Na san suna wannan ta hanyar tsafe-tsafe da sauransu, ba irin namu ba. Na uku, Bible ɗinka ya faɗa, St. Mark a cikin sabon alkawari, inda za su sha guba ba abin da zai mace. To an zo wurin, pastor. Annabi Isa kun ce ya ce inda ya yi imani, in sun sha guba ba abin da zai faru. Na ce in shiga gida in kawo maka guba? Kuma fa sai ka shafa. Bible ya faɗa, ba Ƙur'ani ba. Sai shi a to ya ma zan ƙalubalanci Ubangiji, ya ma zan sha? Na ce a ai Bible ne ya faɗa, ai ka sha. Duk da shi kaga ashe kai ba mai imani ba ne. Abin da ni ƙarƙashin ribati ne, in ban karanta ba sai zo ya yi ainihin walankeluwa da waɗari da rawan gaban hantsi, ce ya ci nasara. Ina fabuhitar ladhi kafar, ai ribati ne in a different form. So ka tashi ka karanta duk abin da zai yi ka ba addinin ka kariya. Na huɗu, kun ce ya ce da mutum da zaran sun taba mara lafiya zai warke. Na ce muna da asibiti sunan shi AKTH. Ko za ka shiga ka taɓa marasa lafiya, kaga don mun huta, likitoci sun huta. Na biyar, mutum na taɓa maciji kumurci ba abin da zai. Na ce to wannan sai mun shiga dawa tukun, amma ina son ka ɗauki ɗaya ka sha guba. Inda dabidin ya ƙare kenan, har yau bai sake dawa ba. Ni kuma a sani na ban sake ganin su a unguwan nan ba. Allahu alam ko suna zuwa ko ba sa zuwa, Allahu alam. Abin da nake cewa, a kowane irin yanayi za ku shiga mota daga nan misali ku tafi Enugu, su tashi suna wa'azi, suna ba ku wai pamphlet, ba kai karatu ba, kai nazari ba, Ƙur'anin ma baka tsaya ka ba shi haƙƙinsa ba, sai kawai kallon bal, sai ɓata lokaci na sai farauta wani lokaci mara amfani, sai rigima tsakanin unguwa kaza da unguwa kaza, sai lokacin siyasa a mai da matasan wato kamar 'yan gangani ma, sara suka jagaliya, ga aiki ƙasa. Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu, ku yi zaman dako. Na fassara muku ma'anar ribati da ma'anar zaman dako. Sannan kuma sai Allah ta'ala ce me? Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum, da fata za ku rabauta. Allahumma ij'alna minal muflihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.